Insha Allahu ga wani sirrin mallaka. A wannan sirrin mallaka ne mujarrabi a sahihi. To insha Allahu duk wanda zai yi wannan aiki na mallaka to ya tabbatar lallai akwai ƙwaƙƙwaran dalili da yasa zai aikata wannan sirrin. Sirri ne na mallaka kuma mai ƙarfin gaske. A wannan sirrin mallaka yaro zai iya wa ubangida, ɓangaren yaro ko ubangida ko mace ko namiji ko budurwa ko saurayi, wannan a kowane ɓangare ana yin wannan aikin in dai abin da ya shafi ɓangaren mallaka ne. To insha Allahu kamar yadda muka yi bayani, lallai duk wanda zai yi wannan aikin to ya tabbatar akwai ƙwaƙƙwaran dalili da zai sa a yi wannan aiki. Insha Allah da farko yadda ake yin shi wannan aikin mallaka, aiki ne mai sauƙin gaske. Ana rubuta wannan takarda da kuka gani a ƙafa 21, ana rubuta ta a jikin allo ƙafa 21, sai a rubuta sunayen wanda ake so a mallaka, ko da ba mutum ɗaya ba ne, duk adadinsu ko da sun kai mutum nawa, to za a saka a waɗannan gurare da aka buɗe kamar yadda kuke gani. To insha Allahu za a ɗauki wannan aikin tsawon kwana 7 ana yi a jere ba tare da an yi fashi ba. Duk lokacin da aka zo ana yin rubutun, bayan an gama wannan, bayan an rubuta sai a saka sunayensu a tsakiya, ko da mutum nawa ne za a buɗe a wannan mimun mimun ɗin adadin kamar yadda gurin zai ɗauki adadin waɗannan sunaye. To insha Allahu in an gama sai a rufe. To wannan sirri da kuke gani lallai mujarrabi ne, yana yi. Alfarma annabi da alkur'ani a jaraba shi. Dan neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma a wannan namban waya da take sama insha Allah.